أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 3 ga watan 5 shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 21 ga watan 1 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na biyu a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab. Idan za a iya tunawa, satin da ya gabata mun yi bayani akan tarihin Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. A yau insha Allah ta'ala za mu tattauna ne akan babban malami mai asalin shi littafin Zadul Ma'ad din, wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Sani Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiyyah. Mai littafi yake cewa tarjamatul Imam Ibn al-Qayyim. Idan kun buɗe littafin ku, ya ce at-ta'rifu bil mu'allif, bayani akan wannan mai littafi. Huwa Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr al-ma'ruf ibn al-Qayyim ibn Qayyim al-Jawziyya. Wal Jawziyyah madrasatun kana abuhu qayyiman 'alayha wa mudiran li shu'uniha. ولد سنة 691 وسمع من الشهاب الأندلسي وغيره، وتفقه في المذهب الحنبلي وأثنى ولازمه شيخه تقي الدين ابن تيمية، شيخه تقي الدين ابن تيمية رحمه الله، وأخذ عنه، وكان عالما بعلم السلوك وكلام أهل التصوف، وكان ذا عبادة وتهجد وطول صلاة، وقد امتهن وأوذي مرات وحبس مع الشيخ تقي الدين ابن تيمية في المرة الأخيرة بالقلعة منفردا عنه، فلم يفرج عنه إلا بعد موت الشيخ تقي الدين. وكان في مدة حبسه مشتغلا بتلاوة القرآن والتدبر والتفكر، وفتح الله عليه من ذلك خيرا كثيرا. ولقد كان ابن القيم بارا بأستاذه ملازما له في السراء والضراء، وعلى مخالفة شيخه في المسائل الفقهية والكلامية من أهل المذاهب والفرق المختلفة. ما yake cewa shi Ibn al-Qayyim sunansa Abu Abdullahi, alkunyarsa kenan, Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Jawziyya ɗin sunan wata makaranta ce da babansa yake shugabanta. Al-Jawziyya sunan wata makaranta ce da mahaifinshi yake shugabantar ta, kuma shine a jagoran makarantar, shi yake kula da ita gaba ɗaya. An haifi Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, a shekara ta 691. Za mu yi bayani nan gaba a garin da aka haife shi ɗin. Kuma ya saurari karatu daga Shihab al-Andalusi da waninsa cikin malamai. Sannan ya yi ilimi na mazhabar Hanbaliya, mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kuma ya yabi malaminsa, ya lazumci malaminsa shine Taqiyuddin ibn Taymiyyah. Ya karɓi karatu a wajen malaminsa. Babu malamin da Ibn Qayyim ya shahara da karatu da tasirantuwa da shi irin Ibn Taymiyyah. Shi yasa in an zo magana ma sai dai kawai ka ji ana maganar wato Ibn Taymiyyah kawai za ka yi ta ji ana ambata akan malaman Ibn Qayyim, saboda ya fi tasirantuwa da shi.
Ƙwarai da gaske. Malami ne da yake da ilimi akan harkar suluk, ɗabi'a na mutane da akhlaq, sannan kuma yana da ilimi akan sufanci. Mutum ne mai ibada, za mu yi bayani akan ibadarsa da yawa, da yawan sallah da tahajjudi. Kuma an ruwaito cewa mutum ne in ya zo yin sallah yana tsawaita sallar nafila, yana daɗewa yana sallar nafila a tsaye. In kana jiran sa ma sai dai ka tafi kawai. An jarrabe shi duk da haka, an cutar da shi, wa qad imtuhina wa udhiya, an jarrabce shi, an cutar da shi marrat, ba sau ɗaya ba. In Allah ya sa da koda wani sati ne kafin mu fara karatu, wataƙila ya kamata mu kawo labarin rayuwarsa a kurkuku da shi da Ibn Taymiyyah, irin azabar da suka sha da wahala ta rayuwa, don ka gane cewa duk wanda ya shiga harkar nan ta da'awa to zai iya gamuwa da komai na ibtila'i. Kawai sai dai mutum ya yi haƙuri ya kimtsa. Kuma an ɗaure shi, an rufe shi a kurkuku, kurkukun da bai kai naka gata ba, kurkuku, ƙazantaccen kurkuku, ga yunwa, ga talauci, ga wahala, da shi da malaminsa Ibn Taymiyyah, saboda tsabar lazimta Ibn Taymiyyah da yayi. An ɗaɗɗaure Ibn Taymiyyah ɗin, amma ɗaure shi na ƙarshe da aka yi, kun san Ibn Taymiyyah a kurkuku ya mutu. Ƙarshe kawai ɗaurin kawai rai da rai suka rufe shi kawai. To abin mamaki da aka sai aka haɗa da shi da almajirin, saboda ana ganin idan Ibn Taymiyyah yana kurkuku, Ibn al-Qayyim yana waje, to duk ɗaya ne. La ilaha illallah. Malam ka duba, ina so ku lura da wani abu guda. Shi wannan malamin Ibn al-Qayyim, wato cikin abin da ya shahara da shi, yayi tasirantu sosai da malamin shi. Kai ka ce photocopy ne na Ibn Taymiyyah. Kuma yana da ladabi kamar yadda zamu zo mu karanta, biyayya ga malaminsa, kuma lazimta man to man, kullum yana tare da shi. Da ya masa ladabi sai Allah ya ba shi haske irin wanda ya ba wa Ibn Taymiyyah din. Ibn Taymiyyah yana son Ibn Qayyim over, so nan ƙauna ta haƙiƙa, saboda ya san jari ne a tattare da shi, kuma ya gina shi ginuwa ta ilimi da karatu. To sunan kurkukun da aka ɗaure su shine Al-Qal'a. Gabansa Ibn Taymiyyah ya mutu a cikin kurkuku, munfaridan anhu. Ba a sake Ibn al-Qayyim aka fitar da shi daga kurkuku ba sai da aka tabbatar malamin sa ya mutu. Taqiyuddin, kaji ba sunan Ibn Taymiyyah din, Taqiyuddin, Taqiyuddin Abdul Halim. A lokacin da aka ɗaure su a kurkukun, ka iya tambaya me yake yi? Wa kana fi muddati habsihi mushtaghilan bi tilawati alqur'ani wat tadabburi wat tafakkuri. Shagaltuwa yayi da karatun alqur'ani, dan shi abinda ya iya kenan. To ahlus sunna suna da himma akan karanta Qur'ani. Babu wani zikirin da yafi Qur'ani daraja a wajen. Duk wanda kaga Allah ya masa buɗi yana da yawan karatun Qur'ani, to kai masa murna, yana kan hanya ta ƙwarai. Allah ba mu dacewa. Wa tadabbur, da yin tunani akan ayoyin Qur'anin da tunani akan al'amuran rayuwa da Allah Ubangiji ya jarabe su da shi. Wa fata Allahu alaihi min zalika khairun kathir. Allah ya masa buɗe akan haka alheri mai tarin yawa ƙwarai da gaske. ولقد كان ابن القيم barran bi ustazihi. Ibn al-Qayyim ya kasance mutum ne mai yawan biyayya ga malamin shi, mulaziman lahu fi sarra'i wa dharra, yana lazimtan malaminsa a lokacin farin ciki da lokacin cutuwa, lokacin yalwa da lokacin kunci, koyaushe. Ba ɗalibi bane da in an sha wahala yake guduwa ya bar malamin, yana tare da shi. Sannan kuma duk da haka fa yana saɓa wa malamin nasa a cikin al'amura na fiƙihu.
Saboda shi ma yayi karatu ya ƙoshi. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala zai zo ya faɗi wani abu, shi kuma Ibn al-Qayyim ga abin da yake gani, sai ya faɗi ra'ayinsa, shi ma Ibn Taymiyyah faɗi ra'ayinsa. Saboda matsala ce ta fiqhu da kuma matsalar kalamiyya, kalam, ahlul kalam min ahli al-madahib wal firaq al-mukhtalifa, daga cikin wato harkar mazhaba da masu mazhabar da kungiyoyi daban-daban. Yana daga cikin almajiransa, shi ma nan duk a gurguje ne za mu kawo shi bi tafsir nan gaba kaɗan insha Allah. Ibn Rajab al-Hanbali sahibul mu'allafati fil aqidati fil hadith wal fiqh. Ibn Rajab al-Hanbali da kuke ji almajirin Ibn al-Qayyim. Al-Hafiz Imaduddin Ibn Isma'il Ibn Kathir sahibu tafsiri al-mashhur. Ibn Kathir din nauyinsa da kake ji almajirin Ibn al-Qayyim. Allahu akbar. Tasanifuhu, yana da littattafai. Iktana min kutubi salafi wal khalafi ma lam yatahayya li ghairihi tasilu ushrihi. Wato yana da littattafai, idan ka bincika littattafansa a cikin littattafan magabata da wanda suke biyo baya, wato sai ka ga da wahala a samu wanda ya ɗaya bisa gomansa. Ma'ana in za a haɗa littattafan magabata duka, to za ga Ibn Qayyim yana da gaba ɗayan su haɗa su yana da 1 bisa 10 ce. Malam saboda yawan littattafansa hatta sai da magadansa suka ɗebi wasu littattafan suka kai kasuwa suka siyar. Sun yawa, bayan fa sun zazzaɓa sun ɗiba sun duk mai rubutu sai dai a kawo ma abin da za a kawo kawai. Shi kuma Allah ya masa hannu na rubutu kamar alƙalami, kuma rubutunsa yana da kyau. Hatta ba'a warasatuhu shay'an kathira siwa mastafahu minha li anfusihim. Wa kataba bi khattihi al-hasan shay'an kathira, ya rubuta da rubutun sannan mai kyau. Shi ya shahara da kyakkyawar rubutu, amma malamin sa Ibn al-Qayyim a Ibn Taymiyyah shi kuma ya shahara rubutunsa bai da kyau. Ai ƙwarai da gaske. Ibn Taymiyyah aka can ya kama alƙalami ya rinka jansa ba full stop. Ga kaga ilimin da Allah ba shi, amma rubutunsa bai da kyau. To ba mai iya ma karanta rubutun Ibn Taymiyyah da in ba irin su Ibn Qayyim ba. Almajiransa na dab da shi na kusa da shi su ne suke iya gane rubutunsa. To ba kowa yake iya ɗaukan rubutunsa iya karanta ba. To kuma ya yanzu littattafan Ibn Taymiyyah ba wanda zai iya maka bayanin su dalla dalla, wasu lughaz da suke ciki, wasu kulle kulle da suke ciki, wasu bayanai na ilimi mai zurfi in ba irin almajiran nasa ba, su Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi. Kuma har yanzu ma a cikin malamai ma ba kowane malami ne yake iya saka littafin Ibn Taymiyyah ya karanta da shi ba. Kaga Majmu'ul Fatawa ɗin nan, sai dai ka je ka karanta abin da za ka karanta, wani abun sai dai ka tsallake, Allah fahimtar da kai nan gaba. Ai ƙwarai da gaske. Ba kuma ai alwashi akan Ibn Taymiyyah akan littattafansa. Wai wani ya zo ya ce wai ya karance su, ya karaɗe su, ya san komai a ciki daga da waje. A'a kam, mutum da ya karanta abin da zai karanta. Wannan magana ce ta malamai manya. Amma wani ɗan bid'a wani yana nan awon igiya diga cewa yake almajiran sa ko Ibn Taymiyyah ne ya zo nan wai sai ya kure shi. To kaga wannan ma yana nuna jahilcin sa, ai bai ma san me Ibn Taymiyyah ba. Wannan magana kadai ta nuna bai ma san waye Ibn Taymiyyah ba. A duniya akar makallahu, a duniya a babun ilimi ba a yi wannan mutumin da wai za a ɗaga shi a ce wai ya fi Ibn Taymiyyah ba, a iya yadda Allah ya sanar da mutane wannan mutumin ba yi shi ba. A ilimi dai rubuce-rubuce ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can, ba cewa aka yi ba ya kuskure ba, yana yi a matsayin sa ɗan adam, amma fa duniyar musulunci ta amfana da Ibn Taymiyyah over. To haka almajiransa Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama. Yana daga cikin littafansa a gurguje, su ma za mu kawo su dalla-dalla insha Allah. Nan mai littafin ya kawo 17 kawai. Akwai Bada'i'ul Fawaid, Madarijus Salikin, Tariqul Hijratayn wa Safar Sa'adatayn, Jala'ul Afham fi Salati wa Salam ala Khair al-Anam, Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan, Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah, Kitab ar-Ruh, تفسير الفاتحة وهو جزء من مدارج السالكين، الوابل الصيب ورافع الكلم الطيب، اجتماع الجيوش الإسلامية في الرد على الجهمية والمعطلة، الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي، شين لتاهم الداء والدواء، تحفة المودود بأحكام المولود، الفوائد، الطرق الحكمية والسياسة الشرعية، المهاجر إلى ربه wanda an san shi da sunan ar-risalatu tabukiyya, al-ghurbatu wal ightirab, at-tibb an-nabawi wa ghayriha kathir. Sai ce wa tuwfi rahimahullahu ta'ala lailatul khamis fi الثالث والعشرين من شهر رجب. Allah ya masa rasuwa a ranar Alhamis, ranar 23 a watan Rajab, shekara ta 751. An yi masa sallar jana'iza a wani babban masallaci, markazi na ilimi, aljami'ar Umawi, sannan kuma bi jami'ar Aljirah. An binne shi kusa da mahaifinsa, wa dufina bi jiwari walidihi fi maqbarati Babu Saghir. A nan aka binne shi a wannan makabarta ta Babu Saghir. Har yanzu yana nan kabarinsa, kuma yana nan a sane, wuri ne sananne. Wannan abin da shine littafin ne ya kawo kenan a taƙaice. Amma bi tafsir, abin da malamai suka faɗa dangane da Ibn al-Qayyim shine kamar haka. Idan muka koma cikin littattafai na musulunci waɗanda aka samu tarjamar shi Ibn al-Qayyim, wanda zan zo na bayani saboda ɗaliban ilimi insha Allah, za mu samu maganganu masu yawa ƙwarai. Sunansa dai Muhyiddin. Sunan Ibn al-Qayyim Muhyiddin Abul Mahasin, wata alkunya kenan, Yusuf ibn Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, الحافظ الإمام الأصولي الفقيه النحوي. Hafiz ne, masanin usul, masanin fiqh, masanin nahwu, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, suna yi mai kambe da sahibu zihni alwaqadu alqalamu walqalamu sayyalu والتآليف الكثيرة الماتعة. شمس الدين، عفوا، أبو عبد الله شمس الدين أبو عبد الله محمد ابن أبي بكر ابن أيوب ابن سعيد ابن حريز الزرعي الدمشقي المشهور بابن القيم الجوزية. Babansa shine Muhyiddin din Abu Al-Mahasin Yusuf ibn Abdurrahman Ali ibn al-Jawzi, mahaifinsa wanda ya rasu a shekara 656. Babansa shine malami kuma shugaban wannan makaranta. An haifi Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, kamar yadda muka yi bayani, shekara ta 691 a watan Safar, kamar yadda malamai suka ruwaito, ranar 7 ga wata, a wani gari da ake ce da shi Zar, wani gari, duk da cewa wasu malaman suna faɗa cewa masu tarjamarsa ba a faɗi nassan haƙiƙatan garin da aka haifi Ibnu Alƙayyim ba, amma dai sun ta ijtihadi ko sun faɗa cewa an haife shi ne a wata ƙarya mai sunan Zar, daga cikin garurukan Huran, wanda garin yana kusa da Dimashq, mil 55 ne tsakaninsu da Dimashq. Sannan daga baya koma Dimashq ɗin, wasu kuma sun ce a Dimashq ɗin aka haife shi. Ibn al-Qayyim ya yi karatu a wajen malamai da yawa a garin Dimashq. Na farko dai malaminsa na gida na farko ya yi karatu a wajen mahaifinsa, babansa. Ya koyi karatun wato alfara'id, rabon gado kenan. Dan babansa ma malami ne, shi yasa aka ce muku shugaban wata makaranta ne. An ce baban Ibn al-Qayyim a zamaninsa ƙwararre ne akan sanin rabon gado. Idan an zo maganar gado, mahaifin Ibn al-Qayyim ake zuwa wurinsa, shikenan zance ya ƙare. Ya yi fice.
Shi yasa malamai da yawa sun yaba masa akan ilimin da Allah ba shi. Sannan kuma mutum ne mai yawan ibada sosai. Mahaifin shi an ruwaito yana yawan bautar Allah, kuma bai da tsanantawa a rayuwarsa, bai da takalluf, komai yana ɗaukansa mai sauƙi ne, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Ad-Durarul Kamina. An ce Allah ya masa rahama ya yi karatu ƙwarai da gaske a wajen Shihab Annabulusi. Cikin malamansa akwai Alƙadi Taqiyuddin Ibn Suleiman, akwai Abi Bakar Ibn Abdudda'im, akwai Isa Al-Mut'im, akwai Ismail ibn Maktum, akwai Fatima binti Jauhar, mace ce ita ma ya karatu a gurinta. Wannan duk malamansa ne. Ya yi karatun larabci, lugar larabci kenan, a wajen wani malami mai suna Ibn Abil Fathi Al-Ba'ali. Ya karanta littafin Al-Mulakhas na Abil Baqa, sannan ya karanta littafin Al-Jurjaniya, sannan kuma ya karanta Alfiya ta Ibn Malik, Alfiya ta waye? Ta Ibn Malik, da mafi yawan littafin Al-Kafiya Ash-Shafiya, da kuma wani ɓangare na littafin At-Tashil. Ya yi karatu a wajen Majduddin At-Tunisi da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Idan ka zo magana usulul fiqh da shi ilimin fiqh, ya yi karatu a wajen Safiyuddin Al-Hindi, wani malami ne ana ce shi Safiyuddin Al-Hindi. Sannan ya samu karatu da yawa na fiqh da usulul fiqh a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikh Ismail Ibn Muhammad Al-Harrani. Ya kuma karanta littafin Ar-Rawda ta Ibn Qudama Al-Maqdisi da littafin Al-Ihkam na Imam Al-Amidi da littafin Al-Muhassal da Al-Mahsul da Al-Arba'in na Imam Razi da Al-Muharrar na Ibn Taymiyyah Al-Jadd. Kamar yadda aka faɗa, ya lazumci babban malaminsa Ibn Taymiyyah, wato irin mulazamar da ba a cewa komai, sun daɗe tare da shi. Bayan ya dawo daga Masar shekara ta 712 har zuwa rasuwarsa, har zuwa rasuwar Ibn Taymiyyah shekara ta 728. A lokacin Ibn Qayyim da yake tare da Ibn Taymiyyah yana cikin ganiyar samartakansa da yarintarsa. Yaro ne ɗanye a lokacin, kuma yana cikin ƙarfinsa da ƙwaƙwalwar kuma tana ja sosai. Shi yasa ya samu ilimin Ibn Taymiyyah da yawa ya amfana, kuma ya saurari ra'ayyukan Ibn Taymiyyah da ya ta fafatawa da 'yan bid'a. An ce ba wanda za ka iya cewa yana son Ibn Taymiyyah irin Ibn Qayyim. Soyayyarsa da yake yi wa malaminsa Ibn Taymiyyah ya kasa ɓoye ta ƙwarai da gaske, so na haƙiƙa wanda baya bari a taɓa shi. Kuma wannan ta sa duk wani ijtihadi, galiban ƙoƙarin da Ibn Taymiyyah ya ijtihadi inda nassi bai bayyana gare shi ba, Ibn Qayyim in ya zo kawai bi yake ce haka malami na ya ce kawai, baya kuma wani tsaya ɓata lokaci. Kuma yana tsayawa tsayin daka yayi yaƙi wajen kare ra'ayi da fahimtar Ibn Taymiyyah. Kuma Ibn Taymiyyah zai faɗi magana bai kawo dalilai ba ma da yawa, Ibn Qayyim shi zai tsaya ta nemo dalilai na maganganun Ibn Taymiyyah, yayi ta kafa dalilai ya ce ga abin da malami na yake nufi shine hujjojinsa, kuma ya ta kawo maganganun da suka saba, raunin da suka da raunin maganganun da suka saba mashi. In an tambaye ka waye ya gyaggyara littattafan Ibn Taymiyyah ya musu aiki, ya gyaggyara ya hazzabe su, shine Ibn al-Qayyim. Hidima yayi sosai wa malaminsa. Alaƙa ce wato wuddiya haqiqiyya, alaƙa ce ta Allah, alaƙa ce ta gaskiya. Babban abin da Ibn al-Qayyim ya fa'idantu da shi na Ibn Taymiyyah shine magana akan tsananin da Ibn Taymiyyah yake da shi akan al-akhdhu bil kitabi was sunnah. An ce Ibn Taymiyyah baya tabuwa da an yi magana kan al-kitab was sunnah, kuma haka ya gina almajiransa.
To Ibn Qayyim yana cikin 'yan ra'ayin riƙau ɗin alkitabu was sunna akan maganar Ibn Taymiyyah. Ai riko da su kuma a yi aiki da alkitabu was sunna kamar yadda salafu salih magabata suka yi aiki da su, kuma a watsar da duk abin da ya saba wa alkitabu was sunna. Kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen jaddada abin da ya rushe na ilimin addini, ingantaccen ilimi da aka rusa shi saboda bidiyoyi, to ya taimaka kamar yadda malamin sai ya shi ma ya farfaɗo da shi. Ya fitar da abubuwa na bidiyoyi da al'umma suka yi ta yi a wancan lokaci, ya fito da sunna ya watsar da bid'a, ya gaya mutane ga sunna ga kuma bid'a a watsar da ita. Musamman abubuwan da suka gabata na alqurunul salifa, karnoni da suka gabata. Qurunul inhitat suke cewa wal jumud wat taqlid al a'ma, lokacin da ake ta abubuwa suka yi ƙasa aka yi ta taqlidanci. Kuma ya tsoratar da mutane ƙwarai akan abin da ya ta shigowa cikin alfikirul Islami na khurafat at-tasawuf, matsaloli na sufanci da aka yi ta shigarwa cikin musulunci a wancan lokaci. Ya yi ta yi wa mutane bayani akan haɗarinsu da kuma harka ta mantiki na Yunan da kuma zuhud na mutanen Indiya. Idan mai karatu ya yi karatu sosai ya lura da Ibn al-Qayyim a cikin littafansa, zai ga gaskiya da yawa ya fa'idantu da Ibn Taymiyyah, ta yadda da yawa in ya zo magana sai ce haka malamin sai ya tafi akai na hujja kaza da kaza da sauransu. Kuma yana kafiya akan duk abin da Ibn Taymiyyah ya tsaya akai na alkitabu wa sunna, to gaskiya yana kula da shi inaya fa'iqa, kuma yana bibiyarsa yana kuma tadabburinsa. Allah ya masa rahama. Yana da ra'ayyuka da dama da ya shafi aƙida ta musulunci. Kullum abin da yake tafiya ya faɗa a littafansa yana tafiya ne akan wato bayani na khasa'is ahli sunnati wal jama'a. Duk abin da ahli sunna suke kai akai Ibn al-Qayyim yake, da bayanin Siratul Mustaqim, at-tariqul wasat bain al-ghali fihi wal jafi anhu, musamman akan abin da ya shafi sifatullah, baya tare da yan bid'a su jami'a da sauran yan shi'a ismailiyya da sauransu, da magana akan annabawa alaihi salatu wassalam. Haka idan ya zo babin halal da haram, yana mai da hankali akan abin da Allah ya halatta da abin da Allah ya haramta, da harkar su alwa'd wal wa'id da sauransu. Yana bin takun shehin malaminsa dangane da waɗannan abubuwan da aka faɗa gabaki ɗaya. Ya yi bayani akan as-siratul mustaqim, kusan ko ina in ya zo yana cewa Siratul Mustaqim shine tariqullah alladhi nasabahu li ibadihi ala alsinatir rusul, hanyar Allah da Allah ya kafa wa bayansa akan harshen annabawa. Kuma ya ce Siratul Mustaqim ita ce duk wanda yake so to bi annabawan Allah. Yace ma'anar Siratul Mustaqim ifradullahi ta'ala bil ubudiyya wa ifradu rusulihi bit ta'a, kadaita Allah da ya masa bauta, sannan kuma a kadaita manzannin Allah da ya musu da'a. Ba a yin shirka da Allah da komai a cikin ibadarsa, sannan manzanninsa ko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ba a masa shirka wajen hada shi da wani wajen biyayya. Wannan shine wato at-tauhid al-khalis, mutaba'atur rasul, abi annabi kai tsaye, abin da manzon Allah ya zo da shi shine ya ce wannan shine madmun shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Yana da mazhaba akan sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da sunannakinsa. Mazhabar ita ce mazhabar Ahlus sunna. Yace ayi imani da sifofin Allah. Kun san yan bid'a da yawa akwai wanda suke korewa ba za a sifanta Allah da wata sifa ko wani suna ba, cewa Allah bai da suna bai da sifa. Ba za ka taba cewa mai ji ne ko mai gani ko mai magana ko mai halitta, a'a, ba a sifanta Allah da wannan. Kuma ba za a ce ga inda yake ba, baya sama baya ƙasa baya kudu baya arewa baya yamma baya kaza baya kaza, babu babu babu, haka suke faɗa. Wannan ilhadi ne, wannan barna ne, wannan ta'adi ne. Allah kiyaye. Kuma yana sifanta Allah da abin da ya sifanta kanshi da shi, kamar yadda Ahlus sunna suke, ba tare da cewa Allah shi yafi kowa sanin Allah. Yace duk lokacin da nassi ya zo ingantacce a cikin Alƙur'ani Da sunna, to mu muna tabbatar da shi, inji Ibn al-Qayyim. Yace fala yajuzu li ahli al-udul anhu ila qiyasin aw ra'yi, bai halatta wani ya kauce bai bi qiyasi ko ra'ayi. Yace kuma yin magana akan sifat kamar wani ɓangare ne na magana akan zatin Allah. Al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi dhati. To wannan duk shine maganganunsa da aqidarsa akan wannan. Bayan wannan, cikin abubuwan da aka ruwaito, yana da almajirai waɗanda abin mamaki, abin da za mu ƙaru da shi dangane da almajiransa, sai ka ga bujiman maluma na addini na duniya, malamin da ya shahara ya burin ƙasa, sai ka ji an ce ma almajirin Ibn al-Qayyim ne. To wannan kawai ta dalilin almajiransa ya isa ya nuna maka matsayinsa. Jama'a, amfanin sanin wannan shine ku san darajar waɗannan malaman, su ne malaman addinin, kuma a girmama maganganun da suka faɗa. Su ne suka tace suka ba wa mutane aƙida ta ƙwarai, ba son zuciya da ra'ayi, suka bi Allah. Kuma tarihinsu zai nuna muku cewa Allah suka bi, tunda duk a cikin maganganunsu da ake faɗa, wallahi babu inda zaka ji an ce sun ruwaito suna tashin hankali wajen tara duniya ko neman mulki ko sarauta. Babu wallahi. Gaba ɗaya rayuwar tasu akan ilimi ne ta ƙare. A cikin almajiransa akwai al-Imam al-Hafiz Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab al-Baghdadi al-Dimashqi al-Hanbali, shine Ibn Rajab al-Hanbali, sanannen malami wanda ya rasu shekara ta 795. Shi ma kansa Ibn Rajab al-Hanbali din babban malami ne, al-alimu zahid ake ce da shi, malami magujin duniya, al-umdatu siqatu, sahibul mu'allafat al-mufida. Yana da littafai masu amfani a hadisi, a fiqhu da tarihi. Ya lazimci Ibn al-Qayyim sosai har zuwa rasuwar shi. Daga cikin su akwai al-Hafiz Imaduddin Ismail Ibn Umar ibn Kathir al-Basri ad-Dimashqi. Ibn Kathir ne namu, sahibu tafsir, sahibul bidaya wan nihaya, wanda ya rayu a Dimashqa. Wannan dai Dimashqan da aka ce a nan aka haifi Ibn al-Qayyim, ko kuma wani gari wato kusa da wannan gari. To Ibn Kasir ma'abocin tafsiri, wanda yau a duniya idan ana magana tafsiri aka ce ma Ibn Kasir ya ce, to a wurin Ibn al-Qayyim ya karatu, dan gogaggen malami ne Ibn al-Qayyim akan harkar tafsiri. Shi ma ya rayu a Dimashqa, ya yi karatu a wajen manya-manyan malamai masu falala a Dimashq. Ya mai da hankali shi sosai akan ilimin hadisi, mutunul hadis, rijalul hadis, da kuma sauran littafai masu tarin yawa. Ya yi rubutu da yawa akan harkar, sannan kuma ya rubutu akan tafsiri. Ba sai mun muku bayani ba, ya shahara akan tafsirinsa da wani babban littafinsa da ya yaɗu a duniya mai suna Albidaya wa Nihaya, wadda Imamu Zahabi da ya zo yana bayaninsa yana cewa al-mufti, al-muhaddisu, al-bari'u, al-faqihu, al-mutafanninu, al-mutqinu, al-mufassiru. Duka wannan kamben na Ibn Kasir ne shi kadai. Al-imam al-mufti, malami jagora mai ba da fatawa, babban malamin hadisi da ya fice, al-muhaddithul bari'u, al-faqihu masanin fiqhu, al-mutafanninu mai ilimi fanni fanni da yawa, al-mutqinul mufassiru mai itqani mai kyautata ilimi, kuma babban malamin tafsiri. Ya rasu shekara ta 774, almajirin Ibn al-Qayyim. Akwai babban malami Sheikhul Imam Al-Hafiz Umdatul Muhaddisin, shi kuma dogaran malaman hadisi gaba ɗaya, Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi ibn Abdul Hamid ibn Abdul Hadi, shi ma ibn Yusuf ibn Muhammad ibn Qudama. In taƙaice ma shine Ibn Qudama ta Al-Maqdisi, mai littafin Al-Mughni, babban littafi na fiqhul muqaran. Shi ma almajiri yake wato ga Ibn al-Qayyim al-Jamma'ili as-Salihi ma ake ce da shi, shi masanin hadisi da nau'i nau'insa.
Abin da ya shafi mazajen hadisi da illolin hadisi da fiqhu, ya ba da fatawa, ya yi karatu, ya karantar, ya harhaɗa ilimi, ya rubuta littattafai masu yawa. Sannan ya ta fa'idantar da mutane akan fannoni da yawa. Imamu Zahabi da ya zo tarjama akan sai yake cewa wallahi mashama'at bihi qattu, mashama'tu bihi qattu. Zahabi ya ce ni ban taɓa haɗuwa da Ibn Qudama ba kwata kwata a rayuwata illa wasafattu minhu, face wallahi sai na fa'idantu da shi. Zahabi yake cewa ban taɓa gamuwa da Ibn Qudama ba Al-Maqdisi, wallahi sai na ƙaru da shi. Je ka duba littafinsa Al-Mughni ka ga waye Ibn Qudama. Jama'a, wannan su ne malaman musulunci, su suka yi wa addini aiki, su suka yi rubutu, su ya kamata mu rinka koyar da yaran mu su san tarihinsu da matsayinsu da darajarsu da kimarsu. Suka ba da ilimi, suka haskaka duniya, masu tsoron Allah da taƙawa. Shi ma dai almajiri yake ga wannan babban malami namu. Akwai Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdul Qadir ibn Muhyiddin Usman ibn Abdurrahman Annabulusi Al-Hanbali, wanda an haife shi a Nablus. Ya yi karatu a wajen Abdullahi ibn Muhammad ibn Yusuf, ya yi karatu wajen Al-Hafiz Al-Ala'i da Sheikh Ibrahim da wasunsu da yawa. Ya yi tafiya zuwa wannan gari na Dimashq, ya zauna da Ibn al-Qayyim, ya yi karatun fiqh a wajen Ibn al-Qayyim. Su haka suke, in sun ji labarin malami sai su haɗa kayan su yi tafiya su koma garin dan saboda malamin yana zaune a garin dan su ƙari da shi. Kai yanzu burinka in ka tashi inda zaka tafi, inda zaka je ka lalimi wani zaka samu kuɗi a wajen su shine dame ka. Su ku sharafa ce gare su su zauna a garin da yake ga malamin, suna ma zama a majalisin malamin suna amfanuwa da karatu. To yayi karatu a wajensa. Da yawa cikin littafin Ibn al-Qayyim a hannunsa ya karanta. Shi wannan malami din Annabulisi din Al-Hanbali, wallahi malam saboda tsabar ilimin da Allah ya bashi cewa ake da shi ma aljanna, saboda tsabar ilmomin da ya tara da yawa. Ya rasu shekara ta 797. Cikin almajiran Ibn al-Qayyim akwai ɗansa Ibrahim. Za mu yi bayani akan ‘ya'yansa, malamai ne. Allah ya taimaki wannan malami Ibn al-Qayyim kuma ya tayar masa da malamai cikin ‘ya'yansa. Kamar yadda muka faɗa, Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin ‘ya'yansa malamai, to shi ma Ibn Qayyim yana da mai suna Ibrahim, kamar yadda Imam Zahabi ya yi bayanin tarjamarsa, ya ce tafaqqaha bi abihi wa sharaka bil arabiyyati, ya ce yayi karatun fiqhu a wajen babansa, yayi tarayya da shi wajen harkar ilimin Arabiya, ya saurare shi, yayi karatu, ya shagaltu da ilimi. Ibn Kasir shi ma ya magana akan wannan dan Ibrahim din, ya ce kana fadilan fi nahwi wal fiqh ala tariqi abihi. Wannan yaron Ibrahim mutum ne mai falala, mai matsayi, musamman akan ilimin nahwu da fiqhu, yana kan hanyar babansa. Ya rasu shekara ta 767. Daga cikin almajiransa akwai wani ɗan nasa mai suna Sharafuddin Abdullahi, shi ma ɗan Ibn al-Qayyim ne, wanda ya yi karatu ƙwarai shi ma a wajensa da yawa kamar yadda malamai suka faɗa. Sannan ya fa'idantar da mutane sosai. An ruwaito cewa yana cikin wato mutane na kirki su ma masu tsoron Allah. Ibn al-Qayyim kaɗan kenan cikin almajiransa a taƙaice saboda lokaci. Akwai maganganun da malamai suka yi a kansa. Yana da kyau in an karanta tarjumar malami to a san irin abubuwan da malamai suka faɗa a kansa. Daga cikinsu akwai Alhafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, yana bayani akan Ibn al-Qayyim waye shi. Yace kana arifan bit tafsiri la yujara fihi. Ibn al-Qayyim mutum ne masanin tafsiri kuma ma ba a iya jerawa da shi. Wai a ɗauko wani mutum a zamaninsa a kwatanta shi da shi wajen sanin ilimin tafsiri babu, ya rufe ƙofa. Haka ilimin aƙida shine na ƙarshe da an zo maganarsa ake jira akan aƙida ko tafsiri a wannan lokaci, da hadisi da ma'anonin hadisi da fiƙihun hadisin.
Wa daqa'iqul istinbat minhu, haka in an zo wajen deduction na hukunce hukunce, istinbat a cikin hadisai, to magana Ibn al-Qayyim ake jira. La yulhaqu fi zalika, ba wanda yake riskansa a wannan babin. Wa bil fiqhi wa usulihi wa bil arabiyyati wa lahu fiha al yad tula. Wannan Hafiz Ibn Rajab al-Almajirin sai yake faɗa, dan ya zauna da shi, ya ce yana da dogon hannu a wannan, ya san ilmul kalam, ya san ilimin yan sufanci, ahlut tasawuf, da dukkan abubuwan da suke yana, ya ce yana da masaniya kai. Bayan wannan mutum ne mai ibada, ya ce kana za ibadatin wa tahajjud. In sun ce ibada din, kaga tahajjudin ai ya shiga cikin ibada. To saboda tsabar shaharar Ibn al-Qayyim da tahajjudi, in an ce mai ibada ne sai a ce kuma yana da yawan tahajjudi. An san tahajjud, tashi da daddare yayi sallah, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Haka suke faɗa akan shi. Kuma yawanci malaman nan na sunna haka za gani. Yanzu Imam Ahmad an ruwaito a tarihinsa ake cewa kullum akwai lokacin da ya ɗauki lokaci kullum sai ya yi nafila 300, raka'a 300. Na daɗe ina tunani ya yadda labarin nan zai kasance da na karanta wannan ƙwarai da gaske. Sheikh Abdul Karim Khudair, wani babban malami na hadisi a Saudiya, mazaunin Riyadh, shine wata ran yana muhadara yake faɗa. Yace kuna mamaki? Yace ai rayuwar tasu gaba ɗaya ibada ne da neman ilimi. Yace kawai bini bini kawai sallah yake, karatu sallah, karatu sallah. Mutanen da ba sa iya yin bacci, da sun yi bacci da ɗan bacci ya nauyi sai su firgita su tashi, suna tashi nan kawai sallah za su kama yi. Da ya farka a dare ɗaya sai mutum ya tashi bila adadin. Riwaya wallahi ingantacciya. Imam Ahmad rajul wato abid, mutum ne mai ibada. Da kaga sun tara karatun nan suke da ilimi, ba sa wasa da dare, ba sa wasa da kusantar Allah. Ni ne da kai sai ga 'yan nafilfilin ma rawatib ɗin da aka ce ai 12 ma ba ta yiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan su in an ambace su haka zaka ji sallah. Wallahi. Saboda sun karanta waye Allah, sun san Allah, suna jin tsoronsa, suna jin tsoron gamuwa da shi. Da ni da kai yanzu gani muke muna da garanti kawai. Mutum ya miƙe ƙafa kawai. Haka zai zo ƙafar taka a miƙe, ka shantake kana ɗiban duniya. Mutuwa ta zo ta rarume ka ta tafi da kai, ka je a ta maka lissafin da baka da labarinsa wallahi. Wallahi tallahi malam, wallahi astaghfirullah. To mutum ne mai ibada, yana da yawan sallah da daddare. Kuma na gaya muku, wannan sananne ne ka faɗa kanka tsaye a cikin malamai na duniya wanda ake ruwaitowa in sun kama yin nafila suna tsawaita sallar nafila, Ibn al-Qayyim yana ciki. Ana sifanta shi cewa za tu wato salat an-nafila. Ba a jiransa in yana nafila, ba a jiransa, kawai sai dai a tafi harka. Sai yayi ya gama, ya keɓanta ga Ubangiji kenan. Waɗannan su ne waliyai na gaskiya da ya kamata an zo taron maulidi a yi bayani a kansu in ya halatta a yi taron. Wallahi malam kana karanta sai ka rinka jin ciwo, me yasa ƴaƴanmu ba a koya musu wannan ana musu bayani? Kawai sai dai a je a ɗebo tarihin wasu mutane kazamai ana gaya mutane, an cika mutane kunne da su. Ga mutanen da ba za ka iya ƙare bayani akan wallahi kusancinsu da Allah ba, in walittakan ne kake gadara da ita. Yace Ibn Rajab al-Hanbali yake faɗa, ya ce ga yawan kuka, zuciyarsa ce ta raurawa in yana sallah da daddare, ga yawan zikiri, bini bini zaka ji bakinsa yana ambatan Allah, kuma kowa ya sani yana son Allah. Al-mahabba wal inaba wal iftiqar ila Allah wal inkisari lahu. In ka gan shi yadda kaga kamar tsuntsu yana tsorace in yana maganar Allah, a tsorace yake. Idan.
Idan ya zo bautawa Allah yana watsar da komai ne, sai a ga kamar bai san kowa ba yayin da ya shiga sha'anin Ubangiji. Ibn Rajab ya ce kun ga daga ƙarshe dai wala ra'aitu awsa'a minhu ilman, ni dai a dan zamana da ni da shi a duniya ban ga wanda ya fi shi ilimi ba. Wala a'rafa bi ma'anil qur'ani was sunna, ban taba ganin mutumin da ya fi shi sanin qur'ani da sunna ba, shi dai a zamanin sa, a lokacin sa. Wa haqa'iqul iman, haka al'amura da ta shafi imani. Yace amma walaysa huwa bil ma'sum, Ibn al-Qayyim ba ma'sumi ba ne. Kaji magana Ahlus sunna kenan. Yace walakin lam ara fi ma'anahu mithlahu, a irin Ibn al-Qayyim ni dai ban ga wani irinsa ba, ni ban gani ba. Iya wanda na gani shine duk wanda zan maka bayani ƙasa da shi yake. Imam Zahabi shi ma yayi magana akan Ibn al-Qayyim, ya ce uniya bil hadisi wa mutunihi wa ba'd rijalihi, mutum ne da ya himmatu akan harkar ilimin hadisi da matanan hadisi da mazajen hadisi. Kana yashghalu fil fiqh, ya shagaltu da fiqh, wa yujidu taqrirahu, yana kyautata ilimin fiqh din, wa bin nahwi, ya ce kuma wa yadrihi, ya san nahwu. Mutum ne da ya shagalta da yada ilimi kuma. Imam Hafiz Ibn Kasir ya ce Ibn al-Qayyim bari'a fi ulumin muta'addida, yayi fice a cikin ilmomi masu yawa. Yace la siyama ilmin tafsir, musamman ma ilimin tafsiri. Ibn Kasir malamin tafsiri ne, ya san tafsiri, shi yasa yake maka bayanin waye masanin tafsiri. Shine ke cewa Ibn al-Qayyim ya kware wajen ilimin tafsiri wal hadith. Yace lokacin da Ibn al-Qayyim Ibn Taymiyyah ya dawo daga Masar shekara ta 712, ya ce ya lazamce shi har zuwa mutuwar Ibn Taymiyyah. Yace ya fa akhadha anhu ilman jamma, ya karɓi ilimi mai yawa a wajen Ibn Taymiyyah. Yace fasara faridan fi babihi fi fununin kasira, ya zama shi shi kadai ne, shine number 1 a babinsa a cikin fannoni da yawa. Duk abin da aka daga sai ka ji an ce Ibn al-Qayyim. Yace kuma wa ma akasarati talabi laylan wa nahara, ga yawan neman ilimi dare da rana. Wai a hakan fa kuma wai neman ilimi yake, ba irin ni da kai ba yanzu mu da mun dan abin nan mutum ya dan fara dan ganewa shikenan shi ma ya kafu. Eh to tunda kana ganin yanzu ka zama malami kai ma kana dan almajiranka, ai shikenan kawai sai ka daina karatu baka sauraron wani, kai ma yanzu kai ma ka zama kai ma ba dama ne. Ba haka muke, shi yasa abun ba albarka wallahi malam. Kaga mutum malam kamar masha Allah tabarakallah, amma gururi sai ɗebe shi. Kuma karanta tarihin waɗannan shine zai sa ya nuna maka wato kai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne ba kai. Saboda wata ‘yar dama da ka samu shikenan ka rinka sakin baki a babi na ilimi. Ka je ka karanta suwaye masu ilimi, suwaye masu karatu, je ka karanta gani. Ba abin da zai taimake mu irin karanta tarihin salaf. Wallahi malam, idan musamman ka ce Imamu Ahmad kana karanta tarihinsa ko, yana da kyau a rinka karanta tarihin malaman nan. Wallahi sai ka zubar da hawaye ka yi kuka, ji za ka yi kamar baka da lafiya ba. Ana maka bayanin sai ga kamar waɗannan mutanen ko mutane ne, mutane ne waɗannan. To haka yake, ga yawan nema, ga yawan kusanci ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace kuma ba ni sunan shi, ya ce idan ka zo babin karatun Qur'ani kuma ya ce hasanul qira'a. Idan Ibn al-Qayyim yana ma qira'ar al-Qur'ani to ba za ka so ya daina ba. Akwai waɗanda Allah ya ba su, kamar yadda ake rawaito Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, idan ya zo yana karanta Zabura, wa atayna Dawud Zabura ko, in yana karanta Zabura wallahi har tsuntsu in ya zo wucewa sai ya tsaya. Tsuntsu, komai dabbobi in sun zo wuce, in dai fara karatun nan wato komai tsayawa yake saboda sauti. Yasa annabi yake cewa laqad utita mazamiran mizmar min mazamiri ali Dawud. Akwai karatu mai kyau a wajensa da sauti lafiyayye. Ibn Kasir ya ce yana da karatu mai kyau wal khuluq, ga ɗabi'a. Yace ko mutum ne mai son mutane, yana son mutane.
Yace la yahsudu ahadan wala yu'zihi. Ibn al-Qayyim bai wa wani hasada kuma bai cutar da wani. Ba mu ruwaito ba, ba mu gani ba yana yi wani hasada, ba a san shi ba. Yace kuma baya kullatar wani, wala yahqidu ahadan ko la yahqidu ala ahad, baya kullatar wani. Shi bai iya kulli ba. Ce wai yana fada da wani, wai ba sa shiri da wani, kaza kaza. Amma yanzu zaka ga Allah ya yafe mana. Sai ka ga mutum malami ne mai da'awa, ce ka ji an ce ai ba sa haɗuwa da malam wani ai. Haka ake. Ai in dai malam wani yana guri to wani baya wurin. Ai ba sa magana, ai ɗaliban su ma faɗa suke. Wannan zamanin kenan, wannan zamanin, wannan zamanin. Me kai ka? In kana karanta tarihin waɗannan, me kai ka, me zafi? Akan me za a ce wai baka magana da wani, baka alaka da wani, baka shiri da wani, akan me? Hanyar jirgi daban ta mota daban. Subhanallah. To shi yasa akwai buƙatar ɗaliban ilimi mu rinka karanta tarihin salaf. Ibn Kasir ya ce wala a'lamu fi hadha al-alim fi zamanina aksara ibadatan minhu. Wannan malami a wannan zamani namu ni kan ban taɓa sanin wanda ya fi shi ibada ba. Ban taɓa sani ba, ban gan shi ba. Ibn Nasir ad-Dimashqi shi ma yayi magana a kansa. Yace Ibn al-Qayyim za fununin min al-ulum, malami ne masanin fannoni na ilmomi. Yace wa khasatan at-tafsir, musamman tafsirin Qur'ani da al-usul min al-mantiq wal mafhum. Abubakar ibn Muhammad ibn Muhib ya ce Imam Shaykhina al-Mizzi Ibn al-Qayyim fi darajati Ibn Khuzaimah, tambaya yi. Yace an sami wannan magana daga rubutunsa. Yace Imam Shaykhuna al-Mizzi, shin Ibn al-Qayyim daidai yake da Ibn Khuzaimah? Yana tambaya ne. Yace huwa fi hadha zamani kabni Khuzaimah fi zamanihi. Ibn Khuzaimah da an samu daman karanta tarihinsa shi ma wata aya ce mai zaman kanta. To ana buga misali Ibn al-Qayyim kamar Ibn Khuzaimah ne a zamanin shi. Al-Qadi Burhanuddin Az-Zura'i shi kuma cewa akan Ibn al-Qayyim ya ce mata ta adimin sama'i ausa minhu ilman, a ƙarƙashin dai ginin sama ban taɓa ganin mutumin da ya fi Ibn al-Qayyim ilimi ba a dai lokacinsa. Ya karantar a wata makaranta as-Sadriyya, ya yi limanci a Al-Jawziyya, ya yi rubutu ya ce la yusafu kasra, ba za a iya sifanta yawan abin da ya rubuta ba. Wa sannafa tasanifa kathira jiddan fi anwa'il ulumi. Yace wa kana shadidal mahabbati lil ilmi wa kitabatihi. Ibn al-Qayyim mutum ne mai tsananin son ilimi da rubuta ilimi, wa mutala'atihi wa tasnifihi, da yawan leƙe a cikin ilimi da rubutu, waqtina kutubihi, kuma yana son tara littafi. Duk inda ya ga littafi na ilimi sai yake. Yace ya tara littattafan da ba a kamanta shi da wani a lokacinsa. Ka duba fa shi kansa labirari ce mai zaman kansa, amma littattafan wasu kuma da ya tara ba kaman shi. Hafiz Ibn Hajar shi ma ya magana a kansa. Yace Ibn al-Qayyim jari'ul janan, mutum ne mai ƙarfin zuciya da jara'a, wasi'ul ilmi, arifan bil khilafi wa madahib salafi, mai ilimi mai yawa, ya san saɓanin malamai da mazhabobi. Imam Shaukani shi ma ya magana a kansa, ya ce kana mutaqayyidan bil adillati sahiha. Ibn al-Qayyim mutum ne mai takaituwa akan dalilai ingantattu. In dai za a karanta littafinsa to ba zai baka mataccen dalili ba insha Allah, sai dai gajiyawa ta ɗan adam. Kuma yana ƙayatuwa da aiki da dalilai ingantattu, kuma baya yin ta'wili akan ra'ayi. Ga kuma sadi'an ne bil haqqi, mutum ne wanda yake mai fitowa fili akan faɗin gaskiya. La yuhabi fihi ahadan, baya jin nauyin wani wajen faɗin gaskiya.
Maganar littattafai kuma ba a cewa komai. Yana da littattafai masu yawa da yawa, malamai kamar yadda aka faɗa wajen 60 da wani abu. Ɗaya ɗaya akwai mujalladai, wani mujalladat ne ba volume ɗaya ba ne, wani kuma volume guda ɗaya ne. Idan ka zo babin fiqhu da usulul fiqh, yayi littafi I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, da littafin Turuqul Hukumiyya da muka faɗa a siyasatu shar'iyya fi siyasatu shar'iyya, da littafin Ighathatul Lahfan fi Makayid Shaytan, da littafin Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud, da littafin Ahkamu Ahli Zimma, duk wannan a cikin fiqh da usul ɗin shi, da littafin Al-Furusiyya. Idan ka zo cikin hadisi da sira yayi rubutu, akwai Tahzib Sunan Abi Dawud wa Idahu Ilalihi wa Mushkilatihi, akwai littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wannan littafin zamu karanta. Idan ka zo cikin aqida yayi rubutu Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya ala Ghazwi al-Mu'attilati wal Jahmiyya, kamar yadda aka ambace shi anan. Akwai littafin As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila, akwai littafin Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadari wal Hikmati wat Ta'lil, akwai littafin Hidayatul Hayara min al-Yahudi wan Nasara, akwai littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah, akwai littafin Ar-Ruh. Idan ka zo magana akan al-akhlaq war raqa'iq, kyawawan ɗabi'u da abubuwan da suke tausasa zuciyar ɗan adam su ƙara mai kusanci da Allah, karanta littafinsa na Madarijus Salikin, da littafinsa na Uddatus Sabirin wa Zakhiratus Shakirin, da littafinsa Adda'u wad Dawa, da littafin Alwabilus Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. Idan ka zo akan wasu ilmomi na daban-daban, akwai At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, wannan abin da shafi Qur'ani kenan. Akwai Bada'i'ul Fawaid, akwai littafin Al-Fawaid, akwai Jila'ul Afham fi Salati was Salami ala Khairil Anam, akan salatin Annabi kawai yayi shi, babban littafi. Akwai Rawdatul Muhibbin, shi kuma akan auratayya da soyayya tsakanin miji da mace. Akwai Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, akwai Miftahu Darus Sa'ada, da wani cikin littafai masu tarihi. Wannan akan abin da ya shafi takaddunsa kenan, littattafai Allah ya masa rahama da ya rubuta. Idan ka sake dawowa har yanzu dangane da abin da ya shafi rayuwarsa, wato tana cike da abubuwan ban mamaki kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya masa rahama, wanda a wannan majalisi ba za mu iya bayani akan rayuwar shi ba. Hali dai da ibadarsa, Ibn Kasir ya rufe ƙofa yace kana rajulan salihan muta'abbidan qalilut takallufi wa kana fadilan. Kawai mutum ne wanda yake mai salihin mutum, mai ibada, babu takallufi, kuma yana da falala. Yawan ibadarsa ta isa, shi yasa suka ce da shi Sheikhul Abid, mutum ne mai yawan ibada, Allah ya masa rahama. Haka mahaifinsa ma ya shahara, Allah ya taimake shi ya gaji babansa a wajen ibada da wajen faɗin ilimi. Kyakkyawan halin uban da tasirantuwar da ya yi da uban, wannan ya yi masa matsayi sosai, Allah ya taimake shi ya bi hanyar mahaifin shi. Ana son mutum in Allah ya taimake ka mahaifinka mutumin kirki ne, to ka zama kana sifantuwa da ɗabi'a irin tashi. Dan ɗaukaka ne, Allah yakan sa mutum albarka a cikin koyi da yi da iyayen shi akan abin kirki. Na gaya muku yana da 'ya'ya, akwai Abdullahi al-Faqih, mutum ne mai ilimi, Jamaluddin ibn Sheikh Shamsuddin ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shekara ta 723 aka haife shi, a lokacin da kakan shi ya rasu Abubakar. Imam Ibn Kathir ya faɗi falalarsa, shi ma ya ce mutumin kirki ne. Akwai wannan ɗan nasa Ibrahim Burhanuddin Abu Ishaq Ibrahim ibn Muhammad Abi Bakr. Sannan Allah ya masa albarka a cikin iyalinsa gabaki ɗaya. Allah ya ba shi ‘ya'ya masu ilimi, kuma ‘ya'yan da suka bi shi suka yi mai hidima. Su kansu malamai ne a duniya, kuma aka ce sun shahara da kyauta, kamar yadda babansu ya koya musu kyauta, shi Ibn al-Qayyim. Sifofinsa na ɗabi'a, An ce yana da kyakkyawan zamantakewa da son mutane, musamman yana son ahlul fadli was sala. Duk mutumin da yake mai falala ne, mai matsayi, to za ga Ibn al-Qayyim an ce yana girmama shi, baya wulaƙanta mutane sam. Yace Ibn shi yasa Ibn Kasir ya ce Ibn al-Qayyim yana cikin mutanen da ya fi so, shi da kansa ya faɗa. Kuma yana kamewa, kaful adha anil khalq, duk abin da zai shiga na harkar cutar da mutane baya shiga sa. La yasudu adan wa la yu'zihi, kuma ba a haɗa kai da shi a cutar da wani ko a faɗi wata mummuna akan wani. Baya kulli, kamar yadda muka faɗa. Yana son ilimi, yana son rubutu, yana son bincike, yana son karatu. Ana faɗin wannan ne dan ni da kai mai ƙoƙarin koyi da shi. Ga himma wajen neman na kai, bai da sakaci kuma wajen neman abin da zai riƙe kansa da iyalinsa. Yana ciyar da iyalansa daidai gwargwado, yana ɗaukar nauyinsu. Kuma ba a taɓa ruwaitowa yana maula ba, yana bin mutane yana roƙo, baya yi. Mutum ne wanda yake da jara'a, kuma yana da ƙarfi a addini, bai da tsoron faɗan gaskiya, kuma baya jin tsoron kowa. In dai ya zo faɗan gaskiya to sai ga kamar bai san ka ba. Sannan baya jin tsoron zargin mai zargi. Shi yasa ya gamu da jarrabawa da yawa, aka yi ta ɗaure shi a kurkuku. Imamu Shaukani ya yi bayani akan sai ya ce tab, ai wannan mutum ne sadi'an bil haqqi la yuhabi fihi ahada. Fasa gaskiya ce da shi, baya ganin kwarjinin kowa. Idan ka duba littattafansa zaka ga babu son zuciya, babu ƙoƙarin yaban kai. Shi kawai abin da yake so ya kai ga gaskiya, yabtaghi al-wusul ila al-haqq was sawab. Kuma koda gaskiyar ta bayyana a hannun waninsa ne, ga tawadu'u. Shi da kansa yana tawadu'u, yana nuna shi ba kowa ba ne. Istisgharun nafsi kenan. Duk ilimin da ake faɗa Ibn Qayyim yana da shi, wallahi in ya zo kansa sai ce mu me muka sani. Da yawa a cikin littattafansa yana cewa shi fa bai da ilimi, yana cewa yana da qillatul bida'a, ilimin sa bai kai ya kai ba, ba irin mu ba mu da muke cewa ai mu ne mun kai mun isa. Saboda kana cikin jahilai dole ka ce ka kai ka isa, inda ba san ilimi ba. Haka Allah ya bashi kankan da kai, ga haƙuri. Allah ya bashi haƙuri. Jarrabawar da aka yi masa, in wani ne mara imani sai ya bar harkar da'awa, amma wallahi ya cije, ya daure fi zatillah, bai girgiza ba, bai firgita ba. Kurkukun nan ana ba da labari ya sha wahala ƙwarai ƙwarai da gaske, amma da ƙarshe dai shikenan yayi haƙuri, yayi ta karatun Alƙur'ani, yayi ta tadabburi, yayi ta tunani, Allah ya masa buɗi, ya ta samun ƙarin ilimi. Shi yasa Ibn Rajab yake faɗa, ya ce fanqalaba bidhalika mihnatuhu ila minha, jarrabawa sai ta zama wata kyauta da aka yi masa. Wa sijnuhu ila khalwatin litta'abbud wal munajat, kurkukun da aka jefa shi sai zamanto kawai ya samu wani wuri ne na ganawa da Ubangiji. Ga gudun duniya, maganar duniya daman bai santa ba, bata damu da bai damu da ita ba kwata kwata. Koma cikin littafin sa Madarijus Salikin, wanda ya ta bayani akan harkar gudun duniya din. Zuciyarsa masha Allah tabarakallah bata allaka da duniya ba, ta allaka ne da son Allah da komawa zuwa ga Allah da ibada da al'inaba da as-sarwatu at-ta'ila zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Bayan wannan na gaya muku cewa ya shahara da sallah da daddare, ba sai mun maimaita ba. Ya gamu da matsaloli da yawa tun kafin a haife shi ma garin da yake, ƙasar da yake akwai matsaloli sosai. Bidiyoyi sun yi yawa a wannan lokaci, abubuwa na firgici da suke koran tauhidi, bid'a ta kama gindin zama, an samu matsaloli da yawa. Amma alhamdulillah da ya zo ɗin kuma zamansa a ƙasar, haihuwarsa a ƙasar, ilimin da yake yaɗawa ya yi tasiri a wurin da yake ɗin. Allah ya ji kansa da rahama. Shi ma wannan wani babi ne mai zaman kansa. An a lokacin da kafin ya zo Kiristoci sun yi ƙarfi, alghazu salibi alhaqiq, Kiristoci suka yi nasara da yawa daga cikin garurukan musulmi suka ta ƙwacewa da yawa, wallahi da yawa suka ƙwace garurukan musulmi, aka yi ta yaƙi tsakaninsu da musulmi ƙarni guda biyu na zamani, suna ta kashe musulmi, Suna ta musu illa. Gaba alhamdulillah, Allah madaukin sarki ya kawo lokacin da musulmi za su ɗan samu ƙarfi. Kafin a haifi Ibn al-Qayyim da shekara ta 690 kenan. Allah ya ba da dama aka samu sarakuna suka zo suka ta yaƙi, shimfiɗa ga haihuwarsa. Fasadi ko daman masha Allah ba a magana. Lokacinsa ya shahara da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Shi yasa har aka samu lokacin da ya yi ilanin yaƙi ga mayaƙa, ga mawaƙa, ya ce a je a yaƙi duk mawaƙa. Yaƙa ba na kashewa ba, a hana su waƙa. Ya yi ta bayanin illolinsu a addini, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, harkar mata. Shi ta rubutu akan wannan da yawa. Ku je ku duba littafinsa Ighathatul Lahfan. Wannan dalili ne ƙarar yake nuna yaɗuwar bala'i a lokacin zamaninsa. Bidiyoyi kuma da mun ba magana su ba. An samu bidiyoyi da yawa a masallaci, a wani almasjidul umawi da ake faɗa a Dimashq. Ina lailatul nisfu min sha'ban ɗin nan? In an ce nisfu sha'ban, wai ai bid'a da ake ai ta isa. Mutane zuwa suke su ta hura wuta a masallaci da fitilu, suna ta bidiyoyi, suna kwana suna kiran wani Allah. Kuma su suna yin wannan ne wai don neman yarda Allah. Raya wannan dare ake. Shekara ta 751, irin wani abubuwa sun faru daga baya mutuwar Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama. Wannan bid'ar da ake a wannan masallacin saboda yaƙin da Ibn al-Qayyim yayi, sai da wannan bid'ar ta kau gabaki ɗaya, babu wannan fitilu, babu wannan bid'a. Alhamdulillah, malamai suke ta addu'a Ibn al-Qayyim, suka ce ka da'awarsa ta yi kyau ƙwarai da gaske, ta yanda yayi yaƙi wajen kawar da wannan wato ya shirkoki, tabarruki, neman agaji da bishiyoyi da duwatsu, duk ana yi a lokacinsa, kamar yadda Ibn Kasir ya kaito daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Har lokacin da aka yi shekara ta 704, an yi lokacin da Ibn Taymiyyah ya tafi wani masallaci da kansa da almajiransa, ya ɗebi masu jifa da duwatsu, ya ce mu je mu rushe wani dutse, wani gunki da ake bautawa, ana zuwa ana ziyartarsa, ana bakance a jikinsa, ana neman taimako, ana tabarruki da shi. Ya ce mu je mu kawar da shi, shi da almajiransa, kuma haka aka yi suka ta kawar. Akwai wato bayanai da ake ta kawowa, suka ɗauki almajiransu su je wurin da ake yin saɓo, suna aikin hizba. Duk sun yi Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah, musamman wuraren da ake sayar da giya, wuraren da ake caca, da ake shan alhashish, alkhamr, da kuma haɗuwa da mata da kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu. Duka sun yi ƙoƙari su kawar da su a lokutan. Abu na ƙarshe dangane da ɗaliban ilimi wanda yake so ya koma tarjamar Ibn Qayyim, malamai da yawa sun yi tarjamarsa. Tarjama mai kyau wanda mutum zai ƙaru sosai ya zubar da hawaye akan rayuwarsa. Yanzu mun taƙaice ne a gurguje ne saboda lokaci. Akwai al-Imam al-Hafiz az-Zahabi ya yi tarjamarsa, akwai malamin almajiransa as-Safadi, akwai Abul Mahasin al-Husaini almajiransa Ibn Kasir shi ma ya yi tarjamarsa, da Ibn Rajab shi ma almajirin Ibn Qayyim ne. Duk sun yi. Akwai masu tsawo, akwai gajejjeru, akwai wanda sun zuba abubuwa sosai waɗanda sun rayu da shi, wasu kuma sun taƙaita. Amma dai aka ce wanda ya fi kowanne ya tsawaita bayani akan tarjamar Ibn al-Qayyim shine Imam Safadi, almajirinsa ne, da Ibn Rajab shi ma almajirinsa ne. Ana son almajirin malami yayi tarjamarsa, almajirin malami dan shi ya zauna da shi, ya san shigensa da fitansa, musamman irin almajiran wancan zamani da suke tare da malamin sosai, kullum harkar karatu sun matsala da malamin sosai. Kuma yana da kyau malamai su rinka ba da dama wa almajiransu suna kasancewa kusa da su don su amfana da su yi bayani na alheri a kansu. Duk waɗannan sun yi rubutu sosai akan Ibn al-Qayyim, musamman rayuwarsa ta ilimi. Imam Safadi ya yi bayanai sosai, in an samu littafin sa yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya musu rahama. Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma haka, shi ma yayi bayanin ijtihadi na Ibn al-Qayyim sosai wajen neman ilimi da tawfiqin da Allah ya masa da ci gaban da Allah ya bashi. Haka Imam Zahabi da Abul Mahasin ad-Dimashqi shi ma duk yayi, Allah ya musu rahama.
Akwai waɗanda suka zo bayan ya rasu, bayan zamaninsa. Akwai Ibn Nasiruddin ya yi rubutu a kan shi, akwai Imam al-Maqrizi ya yi rubutu a kansa, akwai Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rubutu a kansa, akwai Ibn Taghri Bardi kenan, shi ma ya yi rubutu a kansa. Haka ya zo cikin Shajaratul Zahab. Akwai Badrul Talib, akwai Tarikh al-Mukallil, akwai Jila'ul Ainain, akwai Munadamatul al-Aslan, akwai Muktasar Tabaqatul Hanabila, duk akwai bayanansa a ciki. Akwai Ma'alim wa Alam fi Bilad al-Arab, akwai Mu'jam al-Mu'allifin. Waɗannan duk rubutu ne akan Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, da irin ƙoƙarinsa na ilimi. Akwai littafai masu kyau na malaman wannan zamani. Bukur Abu Zaid, babban malami a ƙasar Saudiya, yana da littafi mai kyau mai suna Ibn Qayyim al-Jawziyya Hayatuhu wa Atharuhu. Littafin yana nan a kasuwa ana sayar da shi ƙwarai da gaske. Akwai littafin Ibn al-Qayyim wa Mawqifuhu min at-Takfir al-Islami na babban malami Dr. Iwadallah Hijazi, wadda thesis ne na PhD yayi akai. Akwai Ibn al-Qayyim min asarihi al-ilmiya na Ahmad Mahir Muhammad al-Bakri. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asruhu wa manhajuhu wa ara'uhu fil fiqh wal aqaid wa tasawuf na Dr. Abdul Azim Abdul Salam Sharafuddin, wanda littafin shi ma an buga shi. Akwai Ibn al-Qayyim Jawziyya juhuduhu fi darsi al-lughawi na Dr. Tahir Suleiman Hamuda, shi ma an buga shi a Iskandariya. Akwai Ibn al-Qayyim wa hassuhu al-balaghi fi tafsir al-Qur'an, ko wa hissuhu al-balaghi fi tafsir al-Qur'an na Dr. Abdul Fattah Lashin, shi ma an buga shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wa juhuduhu fi difa'i an aqidati salaf na Dr. Abdullah Muhammad Jarul Nabi, littafi ne shi ma mai kyau. Akwai al-fikru tarbawi inda Ibn al-Qayyim na Dr. Hassan Ali al-Hijazi. Akwai manhaj Ibn al-Qayyim fi tafsir na Muhammad Ahmad as-Sambuti shi ma duk an buga shi. Duk waɗannan littafai ne kaɗan daga cikin wanda za mu yi amfanuwa akan tarjuma wannan bawan Allah. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da koyi da waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Kuma wannan littafi nasa za mu karanta, Allah ya sa muna da rabon amfanuwa a ciki wajen ibadarsa da tsoron Allahnsa da kusancinsa daga Ubangiji da gudun duniyarsa. Allah ya ba mu ikon amfanuwa, Allah kuma ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu ma Allah ya ji kanmu, ya ji kan malaman mu, ya ji kan magabatan mu. Allah ba mu ikon aiki da duk abin da za mu ji a cikin wannan littafi da albarka. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kenan wani sati insha Allah za mu fara farkon littafin kenan da yardar Ubangiji insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.